Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Idda, kashi na 9 na marubuciya Zahra Bukar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kamar da wasa tsawon yini guda Nasir bai waiwayi Nuriya ba. Baya ma gidan, hakan kuma sai ya dame ta, ga ta a ɗaki cikin halin ciwo. Amma a wannan lokacin da har 10 ta wuce bata ji motsin shi ba, sai ta ji ta daina cin ciwon jikin nata. Zazzabin ma ya sauka, damuwar ta yanzu kuma ta Nasir ce. Lalubo wayar ta je ta fara danna mishi kira, amma har ya katse bai ɗaga ba, hankalinta ya kuma tashi. Anya bata cika mai son kanta ba kuwa? Anya bata yi gangancin gujewa Nasir ba a lokacin da yake hukunta ta? Me yasa? Me yasa bata bar shi ya gaji dan kanshi ya daina dukanta ya ƙyale ta ba? Kar fa ce bacin rai ne sa yayi nisan zango irin haka. Wata zuciyar ce ta jefo mata wata tambayar, ko ya ci abinci? Ta san halin Nasir sarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar fa ce ai bata ƙarasa ba ma ta dubo da kan gadon kanta ya wani amsa mata. Ta dafe shi jin wani matsanancin ciwon da ya dira mata. Wata riga da ke gefenta ta jawo ta zura sauri-sauri tana bin bango ta fice daga ɗakin. A lokacin a daidai kafar Nasir da ya san me shirya, ya san me ya ƙulla, wannan ita ce damar shi. Ya san Nuriya ba za ta iya tsallake wannan tarkon ba. Shi yasa ya ki dawowa da gangan ya kwanciyar shi a ɗakin hotel ɗin da ya kama. Ya rantse ba zai yi wahalar banza ba. Dole ne Nuriya ta maido da komai da hannunta, ta kuma gurfana a gaban shi a kaskance. Sai dai ya san hakan ba zai yi cikin sauri ba. Tana buƙatar lokaci, tana buƙatar shawara. Za ta galabaita, a sannan zai bayyana mata lumbu-lumbu da roman bakan cewa zai mayar da auren su. A sannan a lokacin ya san ba ta da hanyar kuɓuta daga tarkon da ya mata. Ya ɗan kurɓi lemon da ke gefen shi cikin wani kofi mai gare-gare, ya tsira kofin idanuwa. Ba lemon ko kwalliyar da aka ƙawata kofin da ita yake kalla ba. Tunanin yadda zai tarwatsa rayuwar Nuriya yake. Matse kofin ya da iya ƙarfin shi yayi ya ba da sauti. Alamun ya fashe ya wani murmushin ganin yadda kofin ya koma pieces. Kamar haka haka yake so rayuwar Nuriya ta zama. Ya sani kofin ya gama amfani. Ko da an tattara shi da wuya ya koma asalin yadda yake. To haka yake so, wannan shine fatan shi. Bai damu ba da hannunsa da kwalbar ta yanke shi, ya ci gaba da lissafin komai daki-daki. Mai son abinka kamar da wasa tsaf su Munubiya suka zauna suka tsara Karima. Da yake in Allah ya yanko maka kazar wahala, to ya sun sai ka fige ta lokaci guda. Ta ji har cikin ranta ta aminta da su. Ba ɓata lokaci ta ba su masauki ɗaki ɗaya bayan ta ɗan yi musu ɗan bayanin halin da suke ciki a gidan. Sun kuma tausaya mata. Tsohuwar nan tana ta kuka da face majina, tana sane ta dinga aika tsinuwa akan wanda ya kullawa Alhaji Ma'aruf sharri. Ita ma Munubiya ta yi hawayen tausayi ƙwarai munafuka. Ta jajanta da alƙawura suka saka ta, da alƙawuran za su saka ta a addu'a. Karima dai ba don taso ba ta amsa musu, domin a zuciyarta ba ta so a taya su da addu'a. Bayan ɗan lokaci a hankali sun saki jiki suna kuma yin aikinsu. Munubiya kullum fuskar ta lulluɓe, idanuwanta ne kawai a waje. Ba ƙaramin ladabi da biyayya suke yi wa Karima ba. Wanda hakan ya kuma sai ta tsaf take jin za ta iya zama da su har ƙarshen rayuwarsu. A gefe guda kuma tana ci gaba da abin da ta saba. Sai dai abin da bata sani ba, ana neman kwance mata zani a kasuwa. Kwaɓarta na shirin yin ruwa. Wani abu da ke lulluɓe sun rufe tabbas sun ɓoye mata. Lawyers ɗinta kamar suna shirin yi mata wani abun bata sani ba. A sannu a hankali rayuwa take tafiya tana juyawa. Masu wasa yau kimanin wata 2 da sati 1 da kama Alhaji Ma'aruf. Komai ake cikin lawyers na zuwa su faɗa mishi. Ya bar wa Allah komai kuma yana addu'a bayyanar gaskiya. Yaran shi na cikin ranshi da tunanin irin yanayin da suke ciki. Yake kwana yake tashi. Har lawyers ɗinsa suka roki da ba su belinsa. An kai ruwa rana kafin alƙali ya amince akan wasu sharaɗai suka shirya karɓar shi. Shi ma yana son ‘yanci, yana so ya fito, yana so ya dawo rayuwa cikin iyalan shi. Ba ɓata lokaci kasancewar sun saki kuɗi, sannan alƙalin abokin Alhaji Ma'aruf ne.
Kun san ƙasar tamu, haka aka kammala komai bai sanar da kowa ba. Kwatsam ranar suka karɓo shi, sun wuce da shi asibiti a duba shi. Ya kafe shi sai ya fara zuwa gidan shi gun iyalan shi. Basu musa mishi ba, suka kai shi bakin gate ɗin gidan suka yi mishi bankwana. Bayan sun ɗan ƙara tattaunawa akan kes ɗin nashi. Domin dole ne su tattauna saboda kes ɗin shi babban kes ne. Ido ya tsirawa ƙofar gidan nashi yana kare mishi kallo. Tabbas dukiya fitina ce. Ya tabbata da bai da ko sisi babu mai damuwa da shi. Bare har a kai ga batun ƙulla mishi sharri. Sun tattauna abubuwa sosai shi da lawyers ɗin shi wanda ya dace a ce tuni ya farga ko yana hankalta. Amma abu ɗaya da ya sani, zai kula, zai kuma saka idanuwa ƙwarai. Zai fara shirin taɗe kafar duk wani mai niyyar ganin bayan shi. Kasancewar gidan babu mai gadi, a hankali ya tura ƙaramar ƙofar. A buɗe take kam ya kutsa kai cikin harabar gidan fetal sai fakin wajen fakin da ke gefe guda. Akwai motoci guda biyu ne bai gani ba, ya kawar da kai ya nufi cikin falon da ya tabbata zai iske mutanen gidan. Mandiya Karima na kwance daga ƙasa ta ɗora kafafuwanta akan wasu haɗaɗɗen fulo. Manubiya na durƙushe tana matsa mata kafafuwanta. Wayar ta ce a hannunta take ɗan latsawa. Suka ji ƙwanƙwasawa. Da sauri tsohuwar nan da ke durƙushe tana mofin na wani ɓangare na falon ta yi saurin miƙewa tana faɗin, "Waye? Ana zuwa." Tana ƙarasa ta buɗe, idanuwan da suka fada cikin nashi. Ta zaro ido a ɗaya dafe ƙirji. Tabbas shi ne Ma'aruf ne take gani a gabanta bayan tsayin wasu shekaru da ganin juna ya ƙaurace musu. Ya kalle ta ya ɗan kau da kai ganin abin da ce kamar ta ga fatalwa. Ya ɗan raɓa ta ya wuce, a zuciyar shi yana tunani, ina kuma Karima ta rakito wannan, ita dai ba ta gajiya. Ta sauke wata ɓoyayya ajiyar zuciya, tabbas ba gane ta ba, bai kuma shaida ko wace ce ba. Amma ta yaya aka yi ya fito haka kwatsam? Tunaninta ne ya tsinke jin wata ƙarar murna da Karima ta ƙwalla. Da sauri ta rufe ƙofar ta juyo don gane ma idonta. Karima masu miji an wani dafe shi sai murna take tana buɗe haƙora. Ta gane ne ya shi. Su Munubiya kam tuni an sulale bayan ta gaida shi ya amsa mata a ɗage. Da sauri ta nufi ɗakin su wanda aka mallaka musu a gidan. Cikin murna haɗe da maɗaukakin farin ciki Karima ta ke bayyana murnarta na ganin mijinta a gabanta cikin ‘yanci. Sai washe baki take, ta maki barin shi ya zauna a tsayin ta fara jero mishi tambaya. Kai ne fa mijina, abin alfahari na nake gani. Dan Allah kar ka ce min mafarki nake taya. Me ya faru suka sako min kai haka? Ko dai addu'a ta ce Ubangiji ya karɓa da nake hana idanuwa na bacci ina yi. Wayyo daɗi Alhaji, irin wannan surprise haka kuma ko ka kira ni ko ka sa a kira ni a faɗa min in je in taho da kai, gaskiya ka shammace ni. Yana ɗan murmushi ya ɗan kalli bakin ta ya ce, Karima ta ba za ta canja ba. Waɗannan tambayoyi to wacce zan ansa miki? Kafin nan ma ina Angels ina na ji gidan shiru. A shagwaba ta ce, Ni dai duka Allah kai ne ka sa na canja. Kaka kasa amsa min tambaya ta. Ai dole ne na riƙa maka wannan tambayoyin naka ko in ji yanda aka suka sako min kai haka cikin lokaci. Yaranka kuma suna sama, maybe bacci suke, bara in tado su. Ya saurar kotu yana girgiza ta ya ce, bar su tukunna. Yana rungume ta. Mu je to ki mun wanka. Baki ji ina tsami ba ne? In ɗan ci wani abun sai mu yi maganar ko? A siyasance ta ɗan dafe goshinta tana cewa, na ji kunya ni Karima. Ya kalle ta kyalkyale dariya yana faɗin, to ba dai ni na faɗa ba. Cikin farin ciki suka karasa cikin ɗakin. Da abin nan idanun Manubiya na makale ta 'yar kafar ƙofar ɗakin nasu. Tana kallon da abin da yake wakana. Suna shigewa ta sauke ajiyar zuciya tsilim sai ga tsohuwar ita ma ta karaso ɗakin. Hannuwanta dafe da kirjinta ta ja hannun Manubiya suka yi ciki su ma bayan sun tabbatar da sun rufe ƙofar ɗakin. Tuni ta nemi zazzaɓin nan ta rasa shi. Nasir rayuwarta ne, ta tabbata ba za ta iya rayuwa a duniyar nan ba idan baya ciki. Duk iya ƙoƙarinta na kiran shi sai da ya ƙure ta, ƙarshe ma a kashe ta ji wayar. Ta yi kuka har so ba adadi. Duka layukan shi ta gwada amma ina. Ina Nasir yake, ina ya shige har gari ya waye bacci bai yi gigin ratso inda idonta yake ba.
Duk tsoron Nuriya ranar a harabar gidan ta kwana a zaune tana jiran Nasir. Har aka yi sallah asuba aka kare bata ankare ba. Iska asuba ce ta bingirar da ita, bacci ya kwashe ta a nan. Hasken rana da ya jalle mata a ido shi ya farkar da ita, da sauri ta miƙe. Garinta a kwance a farfajiyar gidan, kwance a ƙasa. Ta juya kallonta zuwa wajen fakin ɗinsu. Wayan har ila yau dai babu motar Nasir. Sai ta fashe da kuka, gefen cikin ta kulle yake, wata azababbiyar yunwa ta tuƙo ta. Wata zuciyar na shaida mata Nasir fa ina jin ba zai dawo ba. Aisha ta ɗora hannuwanta ta ƙarasa cewa wai shi ma har yanzu a kashe. Cikin gidan ta koma ta lalubo wani shareren hijabi ta ɗora a kan rigar jikinta. Da ban ɗaki da slippers ɗin ban ɗaki ta fito, ba ta ko ganin gabanta. Ta fito daga gidan ta sakawa ƙaramar ƙofar ta miƙe hanya ta fara neman Nasir duk inda kanta ta san tana yaudarar kanta ne. A ina za ta gan shi? Wa za ta tambaya? Ya raba ta da kowa, ta abokanan shi ba ta da wata kyakkyawan mu'amala da su. Bare matansu, dangin shi kuma ita kanta ba za ta ce ga su ba. Inna lillahi kawai take iya furtawa. Cikinta na ta mata ƙugin yunwa, amma ta biris. Ta yi tafiya mai nisa tana bulayi ta fara jin jiri na shirin kwasar ta. A hankali ta samu guri gefen wani masallaci. Ta zauna tana lumshe ido. Zuciyarta ciwo take mata. Komai ma na jikinta jin shi take ba nata ba ne. Wace irin rayuwa ce haka? Komai da ya faru yake kan faruwa sun faru ne babu zato. Rayuwar farin ciki, nishaɗi da jin daɗi ta musu ƙaura saboda son zuciya irin na Nasir. Ya zaɓi ya wulaƙanta ta, ya wofintar da ita duk da tarin halaccinta a gare shi. Sai dai ba wannan ba. Duk wannan ta yafe mishi, ita dai burinta su rayu kullum ta ji ta kwance a jikin Nasir ya fiye mata komai da kowa. Ta dafe kanta, ta sani tabbas ta zare, ita kanta ba ta cikin hayyacinta. Ba ta jin kuma a duniya akwai wanda zai fahimce ta. A yi mata uzuri. Ba za ta ji haushi ba don wani ya kira ta da suna mara zuciya, zautacciya kuma mahaukaciya. To dama mecece ita? Wataƙila ma gwara mahaukacin ya fi ta yanci da galihu. Ita kan fa. Tana cikin wannan yanayin wani tunani ya faɗo mata. Me zai hana ba za ta kai ciki a gidan rediyo da TV ba? Take ta ji ta gamsu da wannan shawara, da ƙarfi ta miƙe har za ta wuce, sai kuma ta ce bari ta fara cikiyar da kanta. Ta shiga gallery na wayarta ta nemo hoton Nasir. Ganin hoton kaɗai wasu zafafan hawaye suka fara siraro mata. Ta jingina da wani bango tana sharar fuska Nasir ta sikirin ɗin wayar. Tana tunano yadda Nasir ya so ta, ya girmama ta. Ya girmama ta ya kuma bautata mata a tsawon zaman su. Tabbas ba baya wuce kaddarar shi. Ba za ta zama butulu ba, ba za ta juya wa Nasir baya ba. Duk inda ya shiga, duk inda take za ta nemo shi, ko da ma ba zai mai da auren su ba. Fatanta ita dai ya so ta, ya ci gaba da santa, ya kuma lamuncewa zuciyarta ƙaunar shi, ya bar ta bauta wa soyayyar su. Kuka take yi har da shashsheka, idanuwanta sun yi jajir, sun yi luhu-luhu. Ita ma tsohuwar kuka take, cikin sa an rasa mai lallashin wani. Sun ɗauki tsawon lokaci kafin tsohuwar ta tsagaita, a raunana take kallon matashiyar da ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. A hankali cikin murya wanda ya ci kuka ya koshi ta kalli matashiyar, ta kira sunanta Munubiya. Bata ɗago ba, hakan yasa ta ƙara kiranta, ya ta Munubiya. Cikin rauni da wani kwantaccen bakin ciki da ke taso mata ta ɗan dago ta kalli tsohuwar ba tare da ta amsa ba, hawaye sai shararowa suke. Ta saka hannu ta goge. Miƙewa tsohuwar ta tsaye, hannunta goye a bayanta, ta kalli Munubiya ta ce, shin kuka ne ya dace da mu ko kuwa ɗaukar fansa? Munubiya ne yana kallon ta, ta ci gaba da cewa, Ubangiji ne sauƙaƙa mana lamarin Ma'aruf ya fito da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Kin san me yasa na tuna mana rayuwarmu da abin da ya wuce? Munubiya ta girgiza a kai. Tsohuwar ta ci gaba, saboda ina matso mana ciwon mu ji shi sabo kamar yau, kamar yanzu ya faru. Karima ta cancanci duk wani nau'i na azaba daga hannunmu. Babu hukuma cikin lamarin nan, da kanmu da tunaninmu da kasancewarki na mace dirarriya mai kisa za mu bi da Karima. Yanzu ne zan tabbatar da ƙwarewarki akan training ɗin da na kwashe ina miki, lokaci da mu ma za mu yi farin ciki. Lokaci yayi da za mu karɓo abin da yake mallakin mu daga hannun wannan azzalumar. Ki nuna min ke ma mace ce. Ki saka min Karima kukan jini, ki haukata min ita ta koma tana cirar fatar jikinta.
Tana ci, lokaci yayi da al'umma da yawa da suka hakoka za su dara. Ina daga nan duk irin taimakon da kike buƙata zan miki. Ki je ki tafi da albarka ta Munubiya, kar ki bari in ga kasawa ko gajiyawa a kusa da ke. Ta faɗa tana ƙara matsi hannun Munubiya da ta ƙura mata ido tana kallon ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.